Aka yi su ma mun zo cikin su, za mu je mu ji me za su ce. Ga Garkuwan Dutse jiya da shi aka fafata dambe, kuma ga Zazu, ga Autan Kudawa a wannan gidan dambe. Bara mu fara da Garkuwan Dutse. Garkuwan Dutse, ga ka a gidan damben Idris Ɓamɓarewa, kuma ga ka ƙarfi ya kawo jiki din nama. Eh, ƙarfi ya zo, tsoro ya wuce ko? Ga kuma ba shege.
Ba shege.
Eh.
Ba shege, kowa ya jira.
Jiya an ga kai dambar ɗan yalo. Wai wannan damban kisa ne ko ba kisa ba?
To gaskiya ni ba wani kisa ba ne wannan damban, saboda ai ture ne kuma abokin dambe na ne. Muna dambe da shi, abin da ya bata min rai kenan. Na ga yana abokin dambe na, ni in ni na ture shi haka zan ce a koma mi dambe.
Ai alƙalin wasa ya ba da kisa.
To shine na ga kuma tunda an ba da kisa ai ba wani abu ba wani abu ba ne, wasa ne gashi yau za mu.
Garkuwan Dutse, akwai ranar Ladi wanda shine gagarumi, shine mai gaba ɗaya. Ga 'ya'yan kuda, 'ya'yan jamawa, ga 'ya'yan kudawa, 'ya'yan jamawa kai ga 'ya'yan gurmada. Wani babban nama kake son ci wannan Ladi a wannan gidan da Idris Ɓamɓarewa?
To gaskiya wannan gidan Ɓamɓarewa nan Maraba, ni kowa ya kama ni ran Ladi ko kuma kowa na samu zan gidan bare shi. Ba zan zaɓi wani ba, amma kowa ya zo a daidai za a Kowa ya ga dama dama ya dama.
Kowa ya ga dama dama ya kama ki. Ɗan yalan tula, ya kake ganin ta haɗa ku?
To normal mana, ai abokin dambe na ne, ya buge ni na buge shi, muna dambe da Kisa biyar namar.
Ya ce kisa huɗu ya maka, da gaske ne? Kisa biyar, ya ce biyu.
Kisa biyar namar. A Abuja na buge shi, a Katsina na buge shi, a Kano na buge shi kisa biyu. A nan ha ba to ina ne ma ban buge wannan ba.
To ya ce kisa biyu kai masa, shi kuma ya maka huɗu.
Kisa biyar namar. Ka tambaye shi da kyau da kyau.
Ranar Ladi ne kan mu ce za mu ga jarumtar kowa da kai da ɗan yalan tula.
Allah ya kai mu.
Masu kallo, ba za mu je kan Autan Kudawa. Autan Kudawa, ga 'ya'yan jamawa sun haɗu, ga 'ya'yan gurmada, akwai irin su Autan yan biyar da sauransu. Wa kake, wanne babban nama kake da burin ci? Na san ranar Ladin nan ba za ka bari a ce baka ci babban nama ba, ka da wasu Alhaji Tanko. Wa kake da burin ci ka faranta musu rai?
Duk wanda Allah ya ɗora wa ya kaddara ce, duk wanda Allah ya ɗora wa kawai ya ɗauka zai yi, ai koma da waye.
Na san kana da buri, kana da wa kake da fushinsa cikin 'ya'yan kuda wannan da 'ya'yan jama'a nan da 'ya'yan gurmada?
Ni wallahi ba ni da fushin kowa, ni ko ga gidanmu na ga gidansu.
Ranar Ladin nan rana ce za mu ce rana da za a fafata dambaye wanda za mu ce ba a taɓa yin irinsa a wannan gidan damba ba. Akwai irin ɗan yalan tula, jiya an ga ya buge muku autan Garkuwan Dutse. Kana da burin da kuma masa fansa?
A yi ko yanzu ma ni dan ba kai ka sani fa ba na shakkar dan ba, kai ka sani ko dan ba ko da waye ina yi.
Bara a autan Kudawa, bara mu je kan wato Zazu. A Zazu abokinka ne. Zazu, bara mu je mu ji kai, na san akwai ranar Ladin nan. Zazu, ka bar Jamus kuma kana dukan yayan jamawa. Wannan Ladi wa kake da burin cin, wani babban nama kake da burin ci?
To assalamu alaikum yan kallo da kudu da gurmaɗa da arewa ta ma da ne muku fatan alkhairi. To gaskiya dai wannan satin ya fa ina roƙon ya da wannan satin ya fa ina roƙon ya fa Ubangiji ya fa Ubangiji ya dai baya mu nasara ya fa in yi duka ɗaya, ni shi kawai nake fata.
Kuna damba da ɗan yalan tula?
Ai wannan kuma ai mace mai ciki ai wannan.
Nawa da nawa ke da shi?
A ɗaya tula ba kisa biyu ne mai shi ya yi mun ɗaya.
To na san Ladin nan akwai jidali. Eh, wani alƙawari zaka wallahi Tanko?
A kuma ka san aiki alƙawari ya dole ba kai ka ba da sa'a ba, sai dai aka ce abu Ubangiji ya kana roƙon abu, ni dai abu ina roƙon ya fa Ubangiji ya ban sa'a da wannan sati ya fa ina so ya fa in Allah da sai na duka ɗaya wannan sati insha Allah.
To masu kallo, za mu ce gobe ranar Ladi kenan, tun daga gobe za ka an fara fafata muku dambe Juma'a zuwa ranar Ladi, ranar sallah kenan. Kada ku ga dai yan dambe kuna ganin mun kawo muku su, kada ku bari a baku labari. Ni mai kawo muku wannan shiri sunana Aliyu.
Mutum mu ko sanda muke ɗauka mu zara karafa, to amma yaga ya kama rawar disco a jiya.
A Tilo, a Tilo, ina jin daɗin maganar nan wallahi.
To masu kallo, ga damba an sake dawowa yau wato Alhamis, wanda damba ne wanda aka yi shi jiya tsakanin Garkuwan Dutse daga ɓangaren wato kudu da ɗan yalan tula daga ɓangaren Jamus. Damba jiya ɗan yalan tula ya buge wato Garkuwan Dutse, inda damban ta zo da gaddama, amma dai an zagaya daga da ɗan yalan tula. To ga damban da ɗan yalan tula ya bashi fansa, inda yanzu a sake fafata wannan dambe. Za mu gane wannan dambe zai kaya, domin wato masu kallo kada ku bari a baku labari. Wannan so mun taɓu ne, Sai ranar Ladi za mu ce muku za a kawo muku manyan wasanni. Don haka kar ka bari a baka labari. Ga damban za a taka tsakanin Garkuwan Dutse daga ɓangaren wato kudu da ɗan Yalan Tula daga ɓangaren Jamus a wannan damba na nan gidan dambe Idris Ɓambarewa da ke nan Maraban Nyanya a wannan rana ta Alhamis, wanda ya daidai da 13 ga watan 6 shekara ta 2024. Ga damban nan an taka, Garkuwan Dutse daga ɓangaren Jamus, ɗan Yalan Tula, ɗan Yalo, la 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 la, ɗan Yalan Tula fa ya tsallake rijiya da baya. Ɗan Yalan Tula, ɗan Yalan Tula, Garkuwan Dutse, Garkuwan Dutse, ɗan Yalan Tula, Garkuwan Dutse, ɗan Yalan Tula, Garkuwan Dutse, ɗan Yalan Tula, Garkuwan Dutse. Ga dabban nan dai, ga dabban nan dai, ɗan Yalan Tula, Garkuwan Dutse shine mai fentin kai. Ga dabban nan dai, ɗan Yalo, ɗan Yalo, Garkuwan Dutse, ɗan Yalan Tula, Garkuwan Dutse, la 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 la, Garkuwan Dutse, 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 ɗan Yalan Tula. Ga damban nan dai, ga damban nan dai, ga damban nan dai, ɗan Yalo, ɗan Yalo, Garkuwan Dutse. Har yanzu ba wanda ya daki kowa, domin a jiya kowa ya ji kowa a wannan dambe, amma ga damban nan dai an dawo damban neman fansa, wato neman fansa da wuri kenan. Ga damban nan dai, ɗan Yalan Tula, Garkuwan Dutse, la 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 la, wala Garkuwan Dutse fa a fusace yake wannan dambe, a fusace yake wannan dambe. Goro wannan dai, ɗan Yalo, ɗan Yalo, ɗan Yalo. Ga damban nan dai, Garkuwan Dutse ya tafi neman shawara wajen 'yan uwa gare shi, wato 'ya'yan kudawa kenan a wannan rana. Kuma wannan damba dai damba ne wanda jiya aka yi shi, damba ne na neman fansa. Ga damban nan dai, ga damban nan dai, ga damban nan dai, ɗan Yalo, ɗan Yalo, ɗan Yalo, Garkuwan Dutse, ɗan Yalo, Garkuwan Dutse, ɗan Yalon Tula, Garkuwan Dutse. An dawo wannan dambe, damba ne mai ƙalubale, mai cike da ƙalubale, domin damba ne wanda za mu iya cewa damba ne na fansa, kuma dukansu a fasace suke wannan dambe. Domin kuwa za mu gina wanda wannan damba zai kaya, za a ƙara ko kuma za ta kai ga wato ƙarshe a wannan lokaci, ko za a ce za a tashi duro. Ga damba nan dai, Garkuwan Dutse ya riga ya shigo fili, yana jiran ɗan Yalan Tula ya shigo domin ci gaba da wannan dambe. Ga damban nan dai, Garkuwan Dutse, ɗan Yalan Tula, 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 ɗan Yalan Tula, ɗan Yalan Tula. Damba ne mai zafi kamar yadda muke gaya muku. Ga damban nan dai, ga damban ɗan Yalan Tula ya kai hari, ya kai hari, ya kai hari. Garkuwan Dutse, ɗan Yalan Tula. Ga damban nan dai. Wallo damban fa mun gaya muku mai zafi ne, damban nan mun gaya muku mai zafi ne. Garkuwan Dutse, damban nan mun gaya muku mai zafi ne. Gashi nan za a ƙara fa, za a ƙara, la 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 la, za a ƙara fa, za a ƙara fa, za a ƙara fa. Wallahi damban nan fa mun gaya muku za a ƙara. Ga damban nan dai, ga damban nan dai, ga damban nan dai, ga damban nan ɗan Yalan Tula. Wallahi damban fa mai zafi ne, inda ɗan Yalan Tula gashi nan dai.
An dawo turmi na ƙarshe kenan, inda kamar yadda muka gaya muku damba ne mai zafi. Ɗayalan Tula, Garkuwan Dutse, Ɗayalan Tula, ga damban nan dai. Dambe Garkuwan Dutse, dambe Garkuwan Dutse, Ɗayalan Tula, Ɗayalan Tula, Garkuwan Dutse, Garkuwan Dutse, Garkuwan Dutse, Ɗayalan Tula, Garkuwan Dutse, Ɗayalan Tula, Garkuwan Dutse. Ga damban nan dai. Garkuwan Dutse, Ɗan Yalo, Ɗan Yalo, ga damban nan dai har yanzu. Ga damban nan dai. Ɗayalan Tula daga ɓangaren Jamus, Garkuwan Dutse, ga damban nan dai. Ga damban nan dai.
Ka san zaman ya ansa zama dole sai an samu mata a ciki, to mata sun baga.
Ɗayalan Tula,
Eh, anan ake burgewa.
Garkuwan Dutse, damba ne na neman fansa. Ga damban nan dai.
Dan daba kai, Garkuwan Dutse, dan daba Tula.
Ɗayalan Tula, ga damban nan dai.
Dan yana Tula, Garkuwan Dutse, Garkuwan Dutse.
Ga damban nan dai.
Garkuwan Dutse, Garkuwan Dutse, Garkuwan Dutse, dan yana Tula.
Ga damban nan dai. Ɗan Yalo.
A turmi na uku ake, a turmi na uku ake. Daga nan yanzu kowanne kuma in kowa gama kuma hidai wasu shiga. A turmi uku ake.
Ga damban nan dai.
Dan yana Tula, dan yana Tula. Ni wallahi na san kare ba ya ja da kura, asalin dama bai zo guda ba. Ka san Idris cewa mai ya faɗi wata magana kamar yankan kwa take gittawa. An gama damban jiya a Kano wurgililin kura, ga kuma fili yanzu ana ta wurgililin kura a ciki. Eh, ka san wani ɓangaren hannu shege ne. Eh, yana raba gardama kan aiki. Dan yana Tula, ga ka gashi kuna ɗauke ba daɗi da Garkuwan Dutse. Eh, ga damban nan ana ta ɗauke ba daɗi to kai.
Mala raba dabban nan su huta. Kisa ai zuwa take yi. Wayansu kuma su yi.
Dambe, dambe ta rabu, dambe ba ta gwani ba.
Wayansu ma su yi. Wayansu ma su yi. Haka ake yi.